آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 3 shekara ta 2025. Kamar kullum bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. A takbir, a takbir. Hamisu Suma'ila ABB ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi daga kowace irin musifa.
Iyayensa Allah ka musu rahama, zuri'arsa Allah ka musu albarka. Wani bawan Allah ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi $100, dala Amurka. Koriyar nan mai wahalar gani, ya ce to a ba marayu. Allah ya saka masa da alkhairi. Da mu da shi duka Allah ya azurta mu da makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashi kiyama. Hadiza Ahmad Sani ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Idan tana da miji Allah ya masa albarka, ya zo da su lafiya. Idan ba ta da miji Allah ya bata mai albarka. Idan tana da 'ya'ya Allah ya musu albarka. Idan ba ta da 'ya'ya Allah ya bata 'ya'ya masu albarka. Akwai Abdulwahab Ojo da Malam Yusuf sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000, naira 60,000 kenan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka, ya wa rayuwarsu albarka. Aisha Muhammad da Muktar Isa da Shafa'u Shamsuddin sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20 su uku, naira 60,000. Allah ka musu albarka, Allah ka sa aljanna ta zama kuma mu da su ran tashin alƙiyama. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Wasu bayin Allah su 14 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10, naira 140,000. Ya Allah, dukkan su ka san su. Allah ka tattara su gaba ɗaya ka kwashe su ka tsunduma aljannar firdausi. Ibrahim Sa'id ya aiko wa marayu gudunmuwa naira 5,000, ya ce aiwa mahaifiyarsa addu'a. Idan tana fama da rashin lafiya Allah ya bata lafiya. Idan tana da lafiya Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwarta albarka. Yayin da za ta bar duniya Allah ya sa ta cika da kalmar shahada. In kuma ta riga ta koma zuwa ga Allah, Allah ya sanya kabarinta. Wasu bayin Allah sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000 5,000. Adadin kuɗin da suka aiko naira 185,000. Ya Allah, dukkan su ka san su, Allah ka musu albarka, ka saka musu da alkhairi. Daga nan sai mutanen masallaci sun aiko da 13,920. Allah, dukkan su ka san su, Allah ka musu albarka, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Alhaji Mahmud Tukur, Alhaji Mahmud Tukur, Alhaji Mahmud Tukur ya aiko marayu gudunmuwar naira miliyan 5. Allah ka yi duke. Idan akwai matsaloli ko damuwa, Allah maɗaukin sarki ka yaye masa. Abin da aka tara gudunmuwar marayu a yau zuwa daidai wannan gabar, naira 6,558,920. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimake ku. Ku ci gaba da tausayawa masu rauni, Allah zai tausaya muku yayin da rauni ya same ku. Na faɗa mana wannan aiki alkhairin mu ta yi, mu ta addu'a. Musifu da bala'o'i da ke damun Najeriya, wallahi Allah zai tausaya mana ya yaye. Wasu na cewa shiru shiru har yanzu malam. Allah ya fara karɓa ko bai fara karɓa ba?
Alhamdulillah.
Tsakaninku da Allah, a Najeriya abubuwa sun fara kyau ko ba su fara ba? Wallahi sun fara. Abinci da da yake da tashin goron zabi, Allah ya yi da shi, ya sauko da shi ƙasa. ‘Yan kasuwa kuma na ta kumbura baki cewa an jawo musu. Allah ka ƙara jawo musu, in dai abinci zai sauƙi. Ka buɗe musu wasu ƙofofin da za su samu arziki da dukiya. Amma ya Allah, abinci kar ka bari ya tashi. Allah ka ƙara sa abincin da ya ƙara sauka. Abin da yake damun wani ɗan uwa yana gaya mun, ya ce a harkar fulawa sai da aka samu rage na wajen naira 20,000 da wani abu a buhu ɗaya. Daga 80,000 da wani abu ya koma 60,000 da wani abu. Amma farashin biredi a kasuwa bai canja ba. Akwai gaskiya cikin wannan harkar? Babu gaskiya ciki. Wake ya sauka daga 150,000 ba rawar haka, yau ana maganar nawa? 75,000. Daga 150,000.
Rabi ya zabi.
Allah ya ba mu discount na 50%. Da Allah ya kamata ƙosai ya canja a kasuwa akan farashin bara ko bai canja ba? Tsakanin ku da Allah ya canja yadda talaka zai ganewa? To wai matsalar nan daga ina take kenan? Wannan ita ce babban matsalar Najeriya, sai ka rasa waye mai laifin.
Wai kulluna yabki idan fa man sariqan ni'al, wani karin magana ne Larabawa. Kulluna yabki idan fa man sariqan ni'al. Wani malami ne aka gayyace shi wani masallaci yayi wa'azi, ya je masallacin yayi wa'azi mai zafi, aka yi ta kuka, kowa masallacin daga liman halla da mamu har mai gadi kowa kuka yake. Wa'azi ya girgiza jama'a, an tunatar da su mutuwa da lahira. Sai yanzu malam ya gama wa'azi zai tafi, da ya tuba sai ga an ɗauke takalmin shi, an sace wa da takalmi. A'a, malam ya sake zuwa ya kalli masallaci, kowa kuka yake saboda tsoron Allah. Ya ce to ku dakata, ni ban gane ba. Kullu na ya biki, kowa cikin mu yana kuka. To idan fa masa riƙa da to waye barawa takalmi na, tunda kowa na kuka saboda tsoron Allah. To ina Najeriya kenan, kowa yana kuka sai aka gane gano ina barawan takalmin yake. Allah ka gafarta mana. Yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku sassauta wa bayin Allah, sai Allah ya sassauta muku. Idan ba ku yi wannan ba sai Allah ya haɗa ku da jarabawa. Matsalar tsaro, ni na sa akwai wurare da dama da Allah ya fara kawo sauƙinta. Muna addu'a Allah ka ƙara mata sauƙi. Na san lokacin da in za mu taso daga Kano mu taho Abuja a mota, shiga da alwalarka, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Yau an fara mantawa. Ƙarfe 12 dare, ƙarfe 3 na dare ana bi hanya ana wucewa. Allah ya fara kawo sauƙi ko bai fara kawo sauƙi? Daga Allah ne, Allah ya fara kawo sauƙi. Da idan ka shiga jirgin ƙasa kowace ƙofa 'yan sanda ne da bindigogi suna zara ido, amma in ka kalli ɗan sandan da kyau sai ka ga ya fi ka tsorita, saboda ya fi ka sanin hatsarin bindiga. Wata ranka ji an ce an sa bom an fasa rail, jirgin ya tsaya, an jidi mutane an shiga daji da su, ana maganar kowa farashinsa naira miliyan 100. Wannan har an fara mantawa. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi. Mai ta addu'a, mai ta ƙanƙan da kai ga Allah, mai ta taimakon marayu da gajiyayyu da masu rauni, za mu ga yadda Allah zai sa mana albarka. Allah ya sa mu dace. Na'am, muna maraba da speaker na tarayyar Najeriya baki ɗaya, Right Honorable ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. Ban yi mamaki ba, kamin ya zama speaker ma ya kawo mana ziyara a Ramadan, ya kuma ziyarce mu har office. Sai dai lokacin da yake ba speaker bace ba ne kun ki ku bashi kato kujera, sai kuka dan bashi a rubibi hakan nan, bayan an tashi ya kai mana ziyara office. Na'am, to Allah ya ƙara ɗaukaka shi, baku da zabi, dole ku ƙara ɗaukaka shi. Speaker muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya muku jagoranci, kada Allah ya bari ku kasa, Allah ya ba ku hikima da dabara da za ku yi wannan ƙasa ta ƙara samun ci gaba, ta ƙara zama lafiya. 'Yan majalisar nan a samu lokaci a riƙa kiran maluma suna musu wa'azi. Speaker, wata ran majalisa ta shirya ta ce yau ta gayyato maluma ne za su yi wa 'yan majalisa wa'azi, kowane ɗan majalisa ya zauna. Ya an ce za a yi wa majalisa wa'azi, speaker ta ɗauki. A takbir. Ina ji lasifika na bayar bid'a wace Allah ya yarda. Sai da aka ce za a yi majalisa wa'azi sai ta ɗauke. Muna ba da shawara wata rana a samu session guda a gayyato maluma, a ce maluma ya speaker ya ce ya ba ku rana ɗaya ku zo ku yi majalisa wa'azi. Senate President. A takbir. Senate President ma wata rana a mana buke, a ce Senate yau za su yi zama. Wa'azin kuna ba zai ba. Na ga alama wa'azin sanatoci da majalisar da ba zai ba. Amma in Allah ya da za mu rubuta a rubuce. Za mu ba da list na maluma mu ce to. Now.
A takbir. To Allah ya ƙara albarka. In Allah ya yarda wannan zai ƙara taimakawa ƙwarai da gaske. Mai girma speaker ya ce ya shigo kuma ya ji ana neman gudunmuwar marayu. Ya ce magana ce ta tafiya aljanna, ba za a bar shi a baya ba. Na'am, ku yi haƙuri. Na'am, mai girma speaker ce ya zo ya samu ana neman gudunmuwar marayu. Allah ya tausaya wa iyalanku, Allah ya tausaya wa zuri'arku. Sanda zuri'arku za su zama marayu su ma domin ranar tana zuwa. Allah ya kula da su. Bayan wannan mai girma speaker ya ce ya fahimci 'yan kwamiti na tafsiri suna ta gwagwarmayar tafsiri. Saboda haka yana sanar da shugaban kwamitin tafsiri Abdulmalik Digi cewa ya ba kwamitin tafsirin gudunmuwar kuɗi naira miliyan 40. Marayu naira miliyan 10 ya zama nawa? Naira miliyan 50. Ni kuma na miƙa wa shugaban kwamitin masallaci. To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shi yasa na ce muku ita wannan sanarwar sai daga baya zan sanar da ita. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Ana rama ina muka kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Na'am.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kore da suka imani. Allah ya ce malakum, me ke gare ku, me ya same ku? Idza qila lakum infiru fi sabilillah. Idan aka ce muku ku zabura ku je ku yi jihadi a cikin hanyar Allah, ithaqaltum ila al-ard, sai ku nauye zuwa ga ƙasa, ku gagara zabura. Allah tambaya yake wa masu imani, me ya same ku? Ya za a ce ku zabura ku je ku yi jihadi cikin hanyar Allah, amma ku nauye zuwa ƙasa, ku gagara fita ku je ku yi jihadi? Sai Allah ce ga tambaya, araditum bil hayati dunya min al akhirah? Kun zaɓi rayuwar duniya ne akan rayuwar lahira? Kuna ga rayuwar duniya ta fi muku rayuwar lahira ne? Ai ko da kun yi mummunan zabi. Wannan duniyar mai cike da bala'i, mai cike da musifa, wa ke jin daɗi a duniya? Wallahi ba mai jin daɗi, kowa haƙuri yake. Saboda ita Allah ya rayuwar duniya wurin jarabawa ne. Kowa da irin jarabawarsa. Wani Allah ya jarabe shi da talauci, ya ta fama da shi. Wani da arzikin Allah zai jarrabe shi, lokacin da 'ya'yansa za su gan shi ma bai da su, lokacin da iyalansa za su gan shi bai da su, shi kuma jarabawa sai kenan. Wani Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, wani shi lafiyar amma matar ba lafiya, wani matar ba lafiya amma 'ya'ya ba lafiya. Wani Allah ya jarrabe shi da mugayen makwabta su sa shi gaba da sayar da zai yi. Wani durufin asiri Allah ya bashi sai hada shi da ƴan uwa mugaye makiya Allah da manzo su sa shi a gaba, ya rasa inda zai sa kanshi, ya ji duniyar ta masa zafi. Wani Allah ya bashi rufin asiri sai Allah ya hada shi da wata fitinannen mata, kuma Allah ya jarrabe shi da santa, ta azabtar da shi. Sai ya dawo da daddare ya kwanta, ta ce akuyar ta bata dawo ba, sai ya je ya nemo ta. Kawai kaga Alhaji da gare ba jamfa da toci ne yana haskawa cikin majambari, yana ba ku ga akuyar nan ba. An shiga masifa ko ba shiga masifa ba? An shiga masifa. Kowa da irin tashi jarabawa. Shi yasa ita duniya Allah ce laqad khalaqnal insana
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Ita rayuwar duniya Allah ya halicci dan adam ne wato fi kabadin, wato a cikin gwagwarmayar rayuwa. Kalmar kabad Hanta ana ce mata kabid.
Na'am.
Saboda jini ne da ya daskare. To haka rayuwar duniya take. Kamar kanta, kowa sai yayi kanta a duniya, ba wanda bai da kanta. Kowa sai yayi. Eh, kowa. In manomi ne kanta a ina?
A hannu.
A hannu ko? Mahauci mai ɗaukar daron nama ya kanta a ina? Aka. Ɗan garuwa ya kanta a ina?
Kafaɗa.
A kafaɗa, saboda ya sha wuya. Ɗan maula ƙafar ka jarinka ya kanta a ƙafa. Ko? Famanan sakatare da darata su kuma kullum ana zaune a ofis, shi kuma ya kanta a duwawu. Aka raba kalla kullum da kowa ne, ba wanda kowa cikin wahalar rayuwa yake.
Gaskiya ne.
To ya za ku zaɓi wannan rayuwa akan rayuwar lahira? Wani talaka ya kai wani gwamna ziyara, abokin shi ne tare suke sakandare, amma shi bai samu gata ya ci gaba da karatu ba. Wannan kuma Allah ya ta ɗaukaka shi har ya zama gwamna. To gwamnan bai da girman kai, yana gano irin waɗannan abokan nasa, yana zuwa yana ɗan taimakon su. Shine ya gano wani daga cikin irin waɗannan abokan, ya kawo masa ziyara. Aka ci abinci, aka zauna ana ɗan fira haka. Sai aka bugo gwamna waya. Gwamna ya ɗauki waya yana yin waya, kamin ya gama waya wannan talaka habbaci ya kwashe shi, AC ta hura shi. Gwamna ya gama waya ya zo zai magana da shi, sai gaba ci yake wani, sai da ya taɓa shi, ya ɗaga ya goge da cewa excellency ya haƙuri, ka san sai da mu ba saba da shi ba. Sai ji gwamna yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kukan talakawa kun ji daɗin ku. Ya ce your excellency kuma kuna zolaya? Ya ce ban gane zolaya ba. Ya ce ni daban da masarar da zan ci gobe kana cewa na ji daɗi? Gwamnan ya ce wallahi ba zolayar ka nake ba, tsakani da Allah nake gaya maka. Waya nake kan na gama har bacci ya kwashe ka. A duniya ina zan samu irin wannan damar? Ya ce wallahi ban da ita. Ya ce ka gani nan gurin? Ya ce rabon da in yi bacci comfortably na manta tun da na hau kujerar nan. Ya ce wata ran ina nan gidan gwamnati sai in kwana biyu iyalina ba su gani ba. Sai na kwanta zai yi bacci a ce to ga 'yan majalisar jiha za su zo. Sai na ke gida a ce ga ƙungiyar sarakuna za su zo. Sai na ke gida a ce ƙungiyar 'yan acaba, ka san suke kunna wuta akan titi. Sai an kammala a ce ga ƙungiyar 'yan bus. Ya ce irin wannan baccin da zai kana yi, da ana bacci a aljanna da sai ce to sai Allah ya kai ni aljanna, to amma malamai sun ce ba bacci a aljanna. Ni irin wannan baccin na rabu da shi kenan har abada. Ko na sauka akan kujerar, to wata sabuwar musifa kuma za ta hana ni wannan baccin. Ya ce wace sabuwar musifa? Ya ce da na ji sabon gwamna zai wuce da jiniya tana wi wi wi, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko daga nan sai zuciya ta ta motsa kasa bacci. Ya shi za ku zaɓi wannan rayuwar akan rayuwar lahira ya kuma bayan Allah. Araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Allah ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ai jin daɗin duniya an kwatanta shi da lahira. Allah ya ce wallahi dan kaɗan da bai taka kara karya ba. Duk yadda za ka yi kar ka yadda ka rabu da Allah saboda wannan duniya.
Na'am.
Duk yadda za ka yi kar ka rabu da Allah saboda wannan duniyar. Ita wannan duniyar da kake ganin ta, kowa ma wahala yake sha. Kowa cikin damuwa yake. Ba za ka gane wannan ba sai ka je asibiti. Na taɓa gaya muku idan ka je asibiti baka da lafiya, ka fito daga ƙauye yunwa ta kusa ta kashe ka, duka bushe, talaka baka da kokobo. Sai likita ya ɗauko ta na'ura sai makala a kunnensa ko? Sai ya ɗauko wani ɗan bututu bututu a jikin na'urar, sai rinka dangwala maka a ƙirji da kafaɗa, yana girgiza kai. In ya gama ce to matsalar ku kenan, ba kwa cin abincin da ke gina jiki. Yanzu kaga barazana na fuskantar ka saboda baka da vitamin A da vitamin B da C da D da E da F da H. Akwai matsala. Ka riƙa samun kifi, naman kaza da kai gani shi yana da amfani sosai. Ita madara da kake gani akwai wane ne wane ne a ciki, menene menene akwai. Shi bombita da kake gani in aka haɗa shi da madara to yana ƙara wa jini ƙarfi.
Ko bai da koko.
Sai maka lissafe lissafen abin da baka da koko da zaka je ka saya. Me yasa ya lissafa maka? Ya san ba zaka iya saya ba ne. Yadda zaka yi ka gane haka shine in ya sallame ka kaka tashi ci gaba da zama wurin.
Bari wani honorable ko wani distinguished senator ya zo ko wani alhaji, shi kuma ɗan yi ƙulƙul, ko wani ɗan kasuwa, shi duk waɗannan abubuwan su ne abincinsa yau da kullum ko? To shi ma gashi ya kamu da rashin lafiya a kawo shi. Sai likita ya ɗauko wannan na'urar da ya gwada ka da ita, da ita zai gwada shi. Sai ya ɗan daddangwala mashi, ya ɗan mammanna mashi. In ya gama ya ce, to ranka daɗe, kullum ana faɗa muku, you have to watch your diet. Ya ce yanzu kaga jininka ya yi overdose. Shi man shanu da kake gani hatsari ne da shi. Shi yake sa hanji yake yin sulɓi. Ita kaza da kake gani ba abin da ke tada basir kamanta. Shi naman rago da naman sa very dangerous, shi yake kawo gout. Duk abubuwan da ya lissafa wance ya ce idan bai ci ba zai mutu. To kuma sai ya ƙirga ma wannan su ya ci, tunda shi yana da kuɗin da zai saya, ya ce to shi kuma in bai daina cin su ba zai mutu. To wa zai ci kayan daɗi? Wallahi akwai wani ɗan uwa da ce min da wani likita ya rena masa wayo, abin da ya ce mashi da ya auna shi wai sai ya ce wai jikinsa babu iron. Babu me? Wai ba sinadari na iron. Ya ce to Allah ya ƙara wa likita nasara, ya za in samu sinadari na iron a jikina? Sai ya ce yawa, idan aka yi farfesun kaza a gida a dafa shi ya dafu sosai. Ce to ce a zazzage naman duka, kar ka yi daga cikin wayan ɗaya, ƙasusuwan a tara maka su a faranti, ka rinka ɓantara. It's a very good source of iron. Ya ce a samu catfish. Kun san catfish? Irin kifin da tarwaɗa mai baƙin kai. Ya ce a samu manya-manya a yi farfesu, in sun dafu sosai duk naman a zazzage, wannan ƙoƙon kan da wannan doguwar kai ta tsakiya, wow, very very important. Daga nan ka rinka samun zogale. Ita zogale da kake gani tana da sinadari wajen 41. Saboda haka mai da shi ba ci. Sai a farfesu a gida, a sha farfesu, shi kuma zuwa mashi kashi ya taɓa tara, saboda likita ya ce masa hanyar da zai samu lafiya kenan. Za Allah ya tambaye ku waye ne ke jin daɗi a wannan rayuwar duniya? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Shi yasa in kana karanta Alqur'ani mai girma za ka ga ayoyi da yawa suna gaya wa mutane su yi taka tsantsan da rayuwar duniya. Allah ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Yace ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Yace man kana yuridu al-harsa al-akhirati nazid lahu fi harsihi.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Na'am.
ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Innama masalul hayati dunya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Yawa.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Bari nusa je ka kafi wadrib lahum masalal hayati dunya.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Je ka Hadidi, ilamu annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان إلا متاع الغرور.
Tsallaka je ka suratul Fadiri.
Na'am.
Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq.
يا أيها الناس إن وعد الله حق. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ayoyin Ƙur'ani mai girma da suka ce mu taka tsantsan da duniya.
Na'am.
Wato ba irin misalin da Allah bai ba mu ba domin mu gane tarkon duniya da hatsarinta. Allah ka ba mu ikon taka tsantsan.
Amin.
Shi yasa Qur'ani mai girma, bari mu ɗauki ko aya ɗaya ko biyu mu fassara. Yace ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahaw.
Na'am.
Yace ita rayuwar duniya la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da wargi. Ita duniya drama ce, wasan kwaikwayo ne. Wasan
kwaikwayo.
Idan za a yi wasan kwaikwayo ya ake yi? Kawai sai a samu wani a ce shi ne gwamna ko? Gwamna ne? A yanzu ne ya zama gwamna, gwamna a me? A samu wasu security da uniform da tabarau suna muzurai ana "Your Excellency", shi kuma ana wani sauke waya, ana wani gwamna ne amma a wasan Kwaikwayo.
kwaikwayo.
Wani a ce sarki ne, a ba shi katuwar riga ya buga rawani, mai martaba, amma martabar a me? A wasan kwaikwayo. Wannan ango ne, ga amarya, a me? Wasan kwaikwayo. Wannan Alhaji ne, a ina? Na'am. To yanzu an gama wasan kwaikwayo. Gwamna sai ce a wuce Government House. Ba ku an samu?
Ina.
Eh?
Babu.
Mai martaba sarki sai ce na su Galadima da dama wasan kwaikwayo ne, an gama. Ango sai ce amarya bismillah mu wuce daki, saboda amarya ce a me?
Wasan kwaikwayo.
To Allah ya ce ku yi taka tsantsan da duniya. Duk matsayin da ka samu a duniya wasan kwaikwayo ne ake yi. Da mala'ikan mutuwa ya zare ranka, an gama wasan kwaikwayon, yanzu za ka yi rayuwarka ta gaskiya.
Allahu.
An gama wasan kwaikwayo ke. Kar ka yi dai ruɗe ka. Kana ga ka tara dukiya, duk dukiyar da ka tara nan, Allah sarki, a wasan kwaikwayo ne. Da an zara rai za a kwashi dukiyar a tafi da ita kabari. Kai da wa za a kai ka kabari?
Haka dai.
Dan uwa, zan sake janka, kakka ce na firgita ka. Zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta, ka ji zance ba na wai ba. Babu sanyi babu iska, Babu AC, babu fanka, kai kadai, ba sahi barka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Da an ɗauke ka an danna ka a kabari, ranar za ka fara rayuwarka ta gaskiya, an gama da kwaikwayo ne, kakkai da ta ruɗe ka. Sanda za ka farka ka shiga kabari ka rasa yadda aka yi.
Allah.
Allah ka gafarta mu. Shine la'ibun. In ba gane wannan ba, sai Allah ya ce walahu, kaman wargi ne. Me wargi? Shine wasan da yara ƙanana suke yi a ƙauye. Idan ka kawo abin da zaka gini, ka kawo tifa ta yashi ka zube, to yara ba za su bar yashin ya zauna lafiya ba. Ko da safe su zo su hau kan yashin, ko suna yin gidaje na wasa, wannan yayi gidansa nan, wannan har faɗa suke yi, ka shigo min gidana, billahi lazi ba zan yadda ba. Na'am, gidaje suke ta ginawa, amma gidajen na me? Na wasa. Da rana ta daga sun fara jin yunwa, ya za su yi? Ta kan gidajen za su taka su wuce, kowa je ɗakin wasa ya nemi abin da zai taɓa. Duk gine-ginen da kaga muna yi, irin wannan gine-ginen da yara suke yi ne da safe, bari rana ta daga a hura ƙaho, ta kan wayannan gida-gidan za mu wuce mu kama hanya zuwa wajen Ubangiji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi kasu baka sha'awa, kasu ruɗe ka. Wani ya taɓa ɗauko ni a mashin a Kano, muka zo za mu wuce kusa da wani gida, irin gidajen masu kuɗi ɗin nan, an yi wa gidan tile daga bangonsa ba inda fenti aka yi, tile ne kaman kwai gidan, ko ina kyalli yake. Ya ce, Allah gafarta mana, yanzu fa gidan nan wani ne yake kwana a ciki. Na ce ya ƙwarai da gaske, shi da iyalansa. Ya ce billahi lazi, Allah gafarta mana, ya ce ba yau juma'a ba? Na ce eh. Ya ce an ce kiyama ran juma'a za ta tsaya. Na ce, ya ce to da na san inda ƙahon nan na mala'ika Israfilu yake. Ya ce wallahi yau sai na ɗauko shi na busa, kiyama ta tsaya in ga mai gidan nan inda zai shiga. Ka ji mahaukaci. Inda mai gidan nan zai shiga matsala kan an hula ƙaho, ko kai inda zaka shiga? Ai kai inda zaka shiga nan ne matsala. Yaushe ma zaka tuno da mai wannan gidan yayin da aka hura ƙaho? Wai shi abin da yasa kawai zai ɗauko ƙahon ya hura saboda mugunta shi ne ya ga mai gidan da ila zai shiga. Duk gidaje ne na wargi. A sauna cikin ɗan shekara 60, 70, 80, kana da rai ma gidan zai fita kanka. Ko kwanan da na ga wani ya rubuta tarihinsa, ya zauna a Turai shekara 70, kuɗi yake nema, ya samu kuɗi, ya dawo garinsu ya yi wani irin gini, wajen shekara 10 ana gini, bene ne hawa biyu, can sama ƙaton falo, manyan-manyan ɗakuna, banɗaki irin na gwada wa duniya. Yanzu ya dawo duka shekararsa 70 da wani abu. Akwai ƙananan ɗakuna da aka yi a ƙasa inda yaran gida za su rinka kwana. Yanzu ya baro can, dole ya dawo wayannan ɗakunan nan yake kwana, saboda hawa benen kawai ya hau, ya hau ya je can bai isa ba, zai iya ba. Na ce to can saman wa ke kwana? Ya ce su yaran. Na ce to ku ke da rabo, ku Allah ya ciyar ku, sai ku koma can. Shi ko yana da ƙasa. Yara suna can manya-manyan ɗakuna da manyan garaji. Shi bai sai hau ba. In ya daddafa ya hau to ba zai sauko a ranar ba sai gobe. Yana fada ransa kenan, bai ma ba duniya ba. A waccan ayar sai Allah ya siffanta mana rayuwar duniya da rayuwar ciyawa, rayuwar tsiro. Kamar sai da gaisin a ajabar kuffara na batu kenan. Idan aka shuka masara a gona, aka sa mata taki, ga ruwan sama, da Allah ya masara take zama ko wani sharka ma an shafa mata basilai, tana sheƙi, tana ɗaukar ido. To matashi kenan, ga ƙuruciya kuma yana samun kuɗi, ya samu taki, ya samu ruwan sama. Idan ka kalle shi kamar polish ake masa, kaga sai wani sheƙi yake yi. Haka ne? To a ci gaba da tafiya. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
In dai rana tana fitowa tana faɗuwa, dare na zuwa yana tahiya, Yini na zuwa yana wucewa, dare na zuwa na lulluɓe mutane yana wucewa, a ci gaba da tafiya. Wannan masarar tana da season nata, tana da lifetime da idan ya wuce za ta expire. Ko da za a ɗebo duk takin duniya a rinka zuba mata, da duk ruwan duniya a kwarara mata, zai mata amfani? Ga ruwan sama ga taki, amma ko sai ga tana bushewa, sai ga tana yamutsewa, tana yin yellow yellow, tana ƙarshe ana ruwan a haka za ta bushe, ƙarshe ta faɗi da kanta. Wannan matashin ga kuɗi, ga abinci mai kyau, ga riga, ga sutura, gawa ba shi a ci gaba da wucewa, ai ta tafiya. Wallahi wata rana wannan matashin sai ka gan shi ya zo da sanda, ya tsufa, jikin yana makyarkyata, yana so ya tsallaka lambatu, ya gagara tsallakawa. Wannan matashin ga kuɗin akwai ba babu ba, ga dukiyar akwai ba babu ba, ga motocin, yanzu duk bai da buƙatar su saboda ya riga ya expiring. Kamar yadda ciyawa lifetime nata ya ƙare ta expiring, to shi ma season ɗinsa ya ƙare ya expiring. Dukiyar ma ba ta masa amfani. In ka kawo masa gado ɗan Dubai da bargo kafi amarya laushi, in ya kwana aka yi washe gari sai an kai shi asibiti, sai dai kwanta a ina? A ƙasa. In ka bashi ruwan sanyi da aka sa a fridge, ruwan sanyi nan mai daɗi da zaka ji har a kwakwalwarka, da ya kurba zai fara tari, ya ce da Allah samo masa mai dumi-dumi. In ka bashi farfesun kaza ya sha, cikin sai ya rikice, ranar ba zai bacci ba, ya fi son ɗan kunu, kunun ma a masa overdose na ruwa. Da za ka samu gallele yarinya ka aura masa, wallahi sai ido. Ƙara ka samu masa tsohuwa da ta iya hura, ta yi wannan budurwar. Sai aka lokacin da ana harka a gidansa bai sani ba, za a aurar da jikansa ba mai gaya mashi, dan an gaya mashi rudu ne, bai san ma me ake yi ba. In ya ga mutane da yawa a gidan ya ce, me ke faruwa a gidan nan yau? Na ga mutane rututu. A ce, a baka san za a aurar da Sahura ba? Wace Sahura? A ce yar gidan Hajiya Marka. A nan gidan Hajiya Marka take? A ce ka manta da Hajiya Marka, yarka, yar wajen ta asubi. To ita ta asubin daga ina ta zo?
Gadi malam.
Wannan fadarasa ga dukiyar, ga duniyar, yadda wancan ruwan da taki ba zai iya amfani wannan ciyawar ba, to haka shi ma yanzu dukiya da komai bai mishi amfani, shi ya riga ya expire. Yaushe za mu biye wannan duniya ya ku bayan Allah mu lalace? Yaushe za mu biye wannan duniya? Saboda ita a ƙi Allah, a ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani saboda duniya zai sha jini. Jiya mai magana hatsarin kisan kai. Mutane nawa ke sawa a kisan kai saboda buƙatar su ta duniya? Suna ganin ba komai ba da duniya za a samu. Ka sa a kashe wani, ko kafiri ka sa a kashe a duniyar ka kashi ga bala'i. Balle musulmi mai cewa la ilaha illallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati damin imri'in muslim. Duniya gaba ɗaya a rushe ta, inji Allah. A rushe rana, a rushe wata, a wargaza taurari. Ba Najeriya ba, da Najeriya da America da Ingila da Saudiya da duk a wargaje su a rushe, har da Ka'abar a rushe gaba ɗaya. Ya fi sauƙi wajen Allah akan a zubar da jinin mumini guda ɗaya, inji Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fi sauƙi a wajen Allah akan a zubar da jinin mumini ƙwara ɗaya ba tare da haƙƙi ba. Yau mutane nawa da su ake haɗa kai? Kana iya samun jami'in tsaro a haɗa kai tare da shi a kashe al'ummarsa saboda a bashi duniya, ko a sa shi ya sakaci da gangan wajen aikinsa don a kashe wani a bashi biya masa buƙatar duniya. Ko ɗan siyasa wani ya tsaya masa a makogoro a zaɓe ya sa a kashe shi saboda biya buƙatarsa ta duniya. Duk sai an gama kuma a koma ina?
Kabari.
Duk sai an gama kuma a tafi kabari. Duk duniya kuma a bata. Mata kuma babu abin da ya shafe su. Ka tara ka mutu ka bar musu, ranar za su fara shagali. ‘Ya'ya dama baka koya musu addini ba, ba wanda zai maka addu'a. Suna can tare da su baba ana cashewa. Dan alhaji ya fito, aka ce dan alhaji Allah ya kargiwa, ya ce mu sha nama ba. Wace ce giwar uban? So yake uban ya mutu. Da dama daga cikin yara suna kiran iyayensu mai gadi. In ya fito ce wallahi mai gadi gidanmu ne bata mana lokaci, kar ka ɗauka wai gateman, a ubansa yake magana.
Wai ya riƙe kuɗi baya ba su, ai gadi yake musu na kuɗin da ya mutu za a ba su kayan su. Eh, ko number 5. Baka san number 5 sai ka samu yan ƙwallo. Waye number 5? Mai tsaron gida ko?
Defender.
Defender. To wai ubansa ne number 5. Ya ce kai bi hankali fa, domin number 5 ɗinmu na ga yana wucewa. Saboda haka kai uban kana da mahaizu zage ka, baka san kai da number 5 ba. Saboda ba a samu tarbiyya ba, ba a ba su addini ba, an ciyar da su haramu, an shayar da su da haramu, da kuɗin haram aka biya sadakin uwarsu da za a auro ta, da kuɗin haramu aka yi bikin, da kuɗin haramu aka sha man da aka ɗauko amarya, amarya ta ci haram, angon ya ci haram, aka haɗu a haram, aka yi ta tafiya, kuma a ce ana so a haifi waliyin Allah. An baro alwala ta wurin tsarki.
Na'am.
Bayan Allah, mu yi taka tsantsan da wannan duniya kar ta kai mu ta baro. Mu yi amfani da ita mu nemi lahira, sai mu ji daɗi a duniya ko mu ji daɗi a ina?
Lahira.
A lahira.
Na'am.
Babu abu mai daɗi, ma ajmalu dini wa duniya idza sama. Ba abu mai daɗi a duniya kamar Allah ya baka kuɗi kuma ya baka addini. Allah ya baka mulki ya baka addini. Allah ya baka dukiya ya baka addini. Allah ya baka ɗaukaka ya baka addini. Babu abin da kai wannan daɗi.
Na'am.
Ka shiga rusheshiyar mota, ka ɗaga gilas, ka sa AC, kuma kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga wani can yana faskare bai iya subhanallahi ba. Ka gama da shi ko ba gama da shi ba? Ka gama da shi. Ga rusheshen gida, ga katon gado, ga kyakkyawar amarya, amma ƙarfe 3 za ka tashi kai alwala, ka ce amarya yi alwala mu koma zuwa ga Allah. Ka koma ka fuskanci Ubangiji. Ga gado ya sha bargo fulo wajen guda takwas. Ka san wani in ya miƙe kafa ma kamar har da hauka hauka, fulo takwas, ga na ɗora kai, ga na hannu, ga na wannan, ga na kafa, ga na an murmulo da za a sake ɗora wa kafa, duka shi kana cikin ɗaki. Ga turaren wuta, ɗaki ya ɗabi ƙanshi, ɗaki ya kwashi ƙanshi. Amma duk da haka tatajafa junubuhum anil madaji. Ya bar shimfiɗar, ya bar amaryar, ya yi alwala, ya zo yana ganawa da Allah. Ya gama da kai, Allah ya bashi duniya kuma ya bashi me? Ya yi amfani da duniyar ya nemi lahira. Babu abu mai daɗi kamar wannan. Abin da ba a da shi ba ne shine ka ce sai ka bi ta hanyar haramun domin ka ji daɗin duniya, to ka jefa kanka cikin bala'i. Allah ka gafarta mana.
Na'am.
Allah ya ce illa tanfiru, idan ba ku fita ba, yu'azibukum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaba mai radadi, inji Allah madaukin sarki. Bayan ya azabtar da ku, wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan Allah zai canja ku da wasu mutanen ba ku ba. Allah ya ce wala tadurruhu shay'a, kuma za ku cutar da Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ne mai iko ne bisa dukkan komai. Ku da kun ji wa'annan ayoyin kun san akwai abin da ya faru, ko ku gane ba? Daga yadda ayoyin suke magana za ka gane akwai wani abin da ya faru har Allah yake magana da masu imani da irin wannan zancen.
Na'am.
To abin da ya faru shine yaƙin Tabuka.
Tabuka.
Yakin Tabuka. Shi yaƙin Tabuka ba yaƙin ba, amma Allah ya kawo shi a matsayin wani ma'auni domin ya auna imanin sahabbai, a gane mai imani na gaske, a gane mai imani lakwalako, a gane munafiki, an haska ne.
Na'am.
Ko ya dan so ya dan yi kama da Quranic Convention, ba a yi shi ba, amma dai ya haska ko ba haska ba, amma dai ya haska. To shi yaƙin Tabuka ba yaƙin ba. Me ya kawo yaƙin har abin yayin zafi haka? Ita Tabuka tana tsakanin Madina da Dimashq.
Na'am.
Idan ka tashi daga Madina zaka je ka Dimashq. Idan ka yi tafiya ta kilomita 610, to nan ne zaka iso Tabuka. Daga Tabuka kuma idan zaka wuce Dimashq, zaka yi tafiya ta kilomita 692. Kenan kun ga Tabuka ta zama kamar tana tsakanin me? Ta dan faɗo tsakiya tsakiya, duk da cewa da distance din zuwa ƙarisawa Dimashq ya dan fi nisa, amma ba da yawa ba. Ta dan so ta faɗo a santa tsakanin Madina da Dimashq.
Dimashq tana Syria ko?
Eh, Dimashq tana Syria. Me ya kawo? Bayan an yi fatahu Makka, an yi yaƙin Hunain, Mun karanta yaƙin Hunain a baya ko? Na'am. To bayan an yaƙin Hunain, to duk wani kafiri da ke jazirar Larabawa ya rungumi kaddara, ya gane musulunci ya fi ƙarfin shi. A lokacin da musulunci ya yi display ɗin capacity da bai taɓa yin display irin shi ba. Lokacin da Islam ya gwada wa duniya capacity. To amma akwai wata barazana guda ɗaya da ta taso da ta hana musulmi kwanciyar hankali. In ba ku manta ba, sun taɓa kashe ɗan aikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar wannan, manzan Allah ya tada runduna ƙarƙashin Zaid bin Harisa ko? Rundunar da manzan Allah ya komanda guda uku. Ya ce komanda na farko Zaid bin Harisa. In an kashe shi, komanda na biyu Abdullahi ibn Rawaha. In an kashe shi, komanda na uku Ja'far, abin nan, komanda na biyu Ja'far ibn Abi Talib. In an kashe Zaid ibn Harisa. In an kashe Ja'far ibn Abi Talib, waye komanda na uku? Abdullahi ibn Rawaha. Annabi ya ce in shi ma an kashe shi, kada ya dawo. A yi emergency meeting a zaɓi sabon commander, forward ever, backward never. Wannan runduna ta tafi. Rundunar ta nuna jaruntaka, domin kwatanta yawansu da yawan sojojin Byzantine bai wuce ka ce furfura akan matashi ba. Furfura akan matashi da baƙin gashin da farin, wanne yafi yawa? Baƙin ya ninninka farin gashin. To haka zaka ga sojojin musulmai ƙwarori idan ka kwatanta su da sojojin Byzantine. Kuma shi ne yaƙi na farko da aka fara yi a tarihin duniya tsakanin rundunar musulunci da rundunar kiristocin Byzantine. A nan suka ga jarumtakar musulmi da ba taɓa ganin irin ta a tarihin duniya ba. Zaid bin Harisa aka kashe shi. Kan tutar ta faɗi ƙasa, Ja'far bin Abi Talib ya karɓi tutar. Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tutar, yana jihadi yana waƙa baituttuka na begen aljanna. Yana cikin jihadi aka sare hannunsa na dama da ke riƙe da tuta. Ya jefa da takobin, ya riƙe tutar da hannun hagu, tutar annabi ba za ta je ƙasa ba. Aka zo aka sare hannun hagu, ya ji kan tutar ta faɗi ƙasa, ya sa dungulmin wannan hannun da wannan ya ƙaƙume tutar, tutar ba za ta je ƙasa ba. Wani soja barume ya zo ya tsaga shi da takobi, sannan tutar ta yi ƙasa za ta faɗi. Kan ta isa ƙasa, Abdullahi bin Rawaha ya cafki tutar, ya wuce yana ya nafs in lam tuqtali tamuti.
إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد لقيت.
Na'am.
وما تمنيت فقد أعطيت، إن تفعلي
Fi'lahuma huditi. Allah rama bai tutuka da sai daɗi sosai, kar karanta mana su. Baya bace ba baiti.
يا نفس إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد لقيت، وما تمنيت فقد أعطيت، إن تفعلي فعلهما
Huditi. Abinda Abdullahi bin Rawaha yake cewa, ya ke rai, in ma ba a kashe ki ba za ki mutu. Ƙarya ne? Ai mutuwar da iri ɗaya ce ko? Wani ya je jihadi ya mutu, wani ɗan acaba ya ture shi ya mutu, wani ya kuli kulin rakiya da jib ɗinsa a fly over ya yi me? Ya mutu. Wani ya yi amarya shi ita kwan cutar kanjamau ce, ya ci daɗi ya ci bala'i, ya kanjame ya kanjama lahira, shi ma ya yi me? Ya mutu. Wani ya sha farfesu cikinsa ya rikice, ya yi me? Ya mutu. Wani ya firgita saboda labarin corona, ya yi me? Ya mutu. Wani ya mutu, wata ta mutu, sun mutu, ya mutu, an mutu, an mutu.
Abinda Jafar ya riƙa cewa, ya habbazal jannatu waqtirabuha, wa rumu rawmun qaddana azabuha, alayya in laqituha dirabuha.
Ɗazu na ce Ja'far bin Abi Talib yana jihadi, yana karanta baitutukan bege aljanna. Shi ne Allah ya karanta mana, ya habbazal jannatu wa qatirabuha, tayyibatu wa baridun sharabuha, ar-rumu rumun qaddana azabuha, alayya in laqituha dirabuha. Daga inda yake jihadi yana jin ƙanshin aljanna. Ƙarshe shi ma Abdullahi bin Rawaha aka kashe shi. Aka yi mitin na gaugawa, aka zaɓi sabon kwamanda, shine wa? Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Khalid ibn Walid ya tsaye nazari, ya gaba da za a yi cin nasarar yaƙi.
Rundunar sun ninka musulmai sama da sau 50. Yanzu abin da ya kamata ya yi, ya zai ya janye sauran sojojin musulmai ba kashe su gaba ɗaya ba. Ko da duk musulmi guda ɗaya zai kashe sojan Rum guda 20, musulman za su ƙare gaba ɗaya ba a gama da rundunar Rum ba. Kuma su ana bakin boda kusa da ƙasarsu, a koyaushe ƙarin runduna tana zuwa, musulmi kuma sun yi nisa, ba su samun Ba madad.
Madad.
Eh, me ake kiransa?
Reinforcement.
Ba reinforcement, ba za su samu reinforcement ba. Sai ya bullo da wata dabara, ya ce mu yi tuta tuta daban-daban da kwamandoji daban-daban, gobe idan za a fita mu kuma auka musu tun da daddare a ta yaƙin har asuba. Idan suka ga tuta ta yi yawa ta ko'ina, za su ɗauka mun samu ƙarin support ne. To mu kuma muna yin wannan, muna janye mutanenmu, ana wannan bala'in ana janye mutanenmu. Nan ne suka auka wa Rumawa, sun musu gagarumar ɓanna, kuma suka samu janye mutanensu, aka dawo da su Madina. Rumawa ga nasara sun gani, amma ta gagara samuwa, cin kunamar kwado. Suna ji suna gani yanzu ɓannar da aka musu ta yi yawa, kaji wani tsin yayi yawa. Dole suka haƙura, suka ce bari su yi yaya, bari su ma su ɗabi jama'a su su koma. To amma Rum bata haƙura ba, sai ta ci gaba da haɗa runduna, sai da ta haɗa wata irin runduna mai ƙarfi. 'Yan kasuwa da ke kawo mai daga Rum suna zuwa suna saidawa a Madina, su suka kawo mutanen Madina labarin wannan runduna da aka shirya. Runduna ce da ta ƙoshi sama da soja 40,000 na Rumawa, waɗanda aka sake kawo wani babban kwamandan soja Baru mai shahararre, kowa ya san shi wajen jaruntaka da iya yaƙi, kuma mugu mara tausayi mara imani, ana ce masa Kazzab. Aka ba shi kwamandancin wannan rundunar. Za su zo tun daga bakin bodan musulunci su rinka share ƙauyukan musulmi. Sanda za a shigo Madina kan babu wani ma da ya saura a gefen Madina da zai iya kawo musulmi gudunmuwa. Su zo Madina su gama da musulmai gaba ɗaya a huta.
Na'am.
Wannan ya tada hankalin Madina. Ko ƙara aka ji sai an tambaya, ba dai Rumawa ne suka iso ba. Idan ba ku manta ba, sai na Umar radiyallahu anhu yana da aboki wani ba an sare mutumin Madina, wanda suke karɓa karɓa shi da shi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yau Umar ya tafi gona, ba an sare ba zai je gona ba, zai je zauna a majalisi ya ji hadisan da Annabi ya faɗa, sai ya zo ya ga Umar in ya dawo. Gobe shi kuma Umar ba zai je gona ba, ba an sare sai ya je gona, shi kuma sai ya je. Sai hadisa ta faru, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu takaddama da Annabi. Annabi ya kaurace musu wata ɗaya, ya tare a masallaci. Ai ba kuma ta da kisar ba.
Na'am.
Na'am. Sai labari ya rinka yaɗuwa cewa Annabi ya sake matansa. Wannan ba an sare ranar shi yake da zama a majalisa, sai ya ji wannan jita-jita. Da daddare yana dawa ya je bubugawa sai na Umar. Sai na Umar ya ce, ya buɗe ƙofa ya ce lafiya? Ya ce babban musiba ta auku. Abinda sai na Umar ya fara tambayar shi shine, ja'a Gassan, Gassan sun zo. Gassan wani sarki ne da yake tare da Rumawa, wanda wannan rundunar mafi yawa mutanen Gassan ne, sai yan kabilar Huzam da yan kabilar Lakam da wasu kabilun Laraba da suka bi Rumawa, sai kuma asalin Rumawan su ne waɗanda suka tada wannan rundunar. Abinda sai na Umar ya fara tambayarsa, hal ja'a Gassan? Sai ya ce masa la, bal akbar min zalik. A musifa da ta faru ta fi ma magana a ce Rumawa sun faɗo mana. Menene? Ya ce manzon Allah ya saki matansa. Ya ce a Annabi bai saki matansa, bari in je in bincika. Me wannan hadisi take nuna mana shine ko me ya faru a Madina kowa cikin tsoro yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga akwai hatsari, a bari sai sun taso sun yi ta share ƙauyukan boda suna kashe musulmai har sai sun iso Madina, mutanen Madina suna jira sai an zo Madina su kare kansu. A abin da ya kamata Annabi ya tada runduna, runduna ta tashi ita ma ta kama hanya ta je a je can bakin boda a rinka bugawa, yayin da kawo musulmai mai reinforcement, saboda ƙwarewa irin ta shugabanci ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙa'ida Annabi idan za a je yaƙi za a yi sai ya tura 'yan bincike shi a binciko mana garuruwan da ke yammacin da wani shiri suka yi. Munafakai sai su ɗauki labari sai su aika. In an tashi sai a yi gabar, kamin labari ya isa rundunar musulmi ta isa, sai a samu nasara. Amma yaƙin Tabuka saboda hatsarin da ke ciki, na farko dai gashi tsananin rani, ba abinci, ana cikin talauci, ga doguwar tafiya da za a yi, tafiya da ta kai wajen kilomita 600 da wani abu, Wani da ƙafa zai tafiyar, wani akan raƙumi ko kan doki, ba mota, ba jirgin sama. Kuma a ɗauki abincin da za a ci gaba ɗaya tsawon lokaci. Wahala ta kai wahala. Manzon Allah sai da ya sanar da sahabbai gaba ɗaya cewa ga inda za a je domin kowa ya shirya. Ko manzon Allah ya ce kowa ya ba da gudunmuwarsa domin a tafi wannan yaƙi. Kai, an ga maza a rana. Usman ɗan Affan ya tura wata iri nashi sun je sun saro kaya daga ƙasar Sham. Raƙuma 200, ko da raƙumi ya yi lodi da ƙyar yake tafiya. Ranar raƙuman suka shigo, suna shigowa sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, wannan raƙuman guda 200 da duk kayan da suka lodo na ba da shi fi sabilillahi a shirin tafiyar wannan yaƙi. Manzon Allah ya masa addu'a, ya masa addu'a. Yana komawa gida ya sake kawo raƙuma guda 100. Nawa ake sayar da raƙumi guda ɗaya hali yanzu? Raƙumi guda ɗaya yanzu ya fi miliyan 10, an babban raƙumi ne. To raƙumi 100 wajen biliyan ake magana. Ya sake kawo, ce ya Rasulullah, ga wannan. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka. Ya sake komawa ya sake kawo auqiya ta zinari, auqiya 200. Ya ce ya Rasulullah, tahiyyar nan babba ce, ga wannan a ƙara. Manzon Allah ya ce Allah ya maka albarka. Ya sake komawa ya sake ɗebo dinari 1000, ya sake kawo ya aje gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sa hannunsa yana motsa dinari, dinari 1000. Manzon Allah ya ɗaga kalle shi ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Ya ce daga yau Usman duk abin da ya ga dama ya aikata Allah ya yafe mashi, sai ya tafi aljanna. Ba wani laifin da zai ƙara yi wa Allah, Allah ya tuhume shi a lahira. Annabi ya roƙi Allah ya yafe masa dukkan wani zunubin da ya taimaka wa Allah, kuma Allah ya ansa. Daga yanzu babu abin da zai cutar da shi na zunubi daga nan har aljanna kan sai ya tafi. Yawancin waɗanda suka samu garanti na aljanna zamanin annabi, wallahi hidima wa addini da dukiya ce. Cire dukiya a taimaki addinin musulunci. Allah ka ba mu iko.
Amin.
Bai ƙare bai sake kawo raƙuma 100. Bai ƙare bai ƙara kawo raƙuma 100. Bai ƙare bai ƙaro 100. Bai ƙare bai ƙaro 100. Ya ƙaro 100, ya ƙaro 100, ya ƙaro 100. Sai da ya ba da raƙuma 900. Sai da Abubakar ya ce a masa lissafin duk dukiyar da ya mallaka. Aka lissafin duka abin da ya mallaka shine dinari 4,000. Abin da ya mallaka kenan. Ya ce to dinari 4,000 nan gaba ɗaya a kwashe shi, bai da a barwa gidansa kwandala ba. Ya kawo manzon Allah ya ce ga wannan a tafi jihadi. Manzon Allah ya duba, ya duba, ya duba, ya ce ma tarakta li ahli, to me ka barwa iyalanka? Ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. Ya ce iyalaina na bar musu Allah da manzansa, Allah da manzo za su san yadda za su yi da shi. Mu dai yanzu mu ji da wannan yaƙi da ke gaban mu. Abdurrahman ibn Auf auqiya 200 ya kawo ta azurfa. Ya ce gashi a ɗauki nauyin yaƙi, a je a yi jihadi. Sai na Umar ya sa aka yi lissafin dukiyarsa biyu, aka yi lissafin dukiyarsa gaba ɗaya, ya raba biyu, ya ɗauko rabi, ya ce yau kan sai na wuce Abubakar. Bai san me Abubakar ya ba. Ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce me kamar wa iyalanka? Ya ce taraktu lahum mithlahu, na bar musu kamar wannan wanda na kawo. Manzo Allah ya ce Allah ya albarka wa abin da ka kawo, Allah ya albarka wa abin da ka bar musu. Bayan ya dan juya sai ya ce waya labarin Abubakar ne? Aka ce ai shi duk dukiyar da ya mallaka ya kawo gaba ɗaya. Ya ce wannan ba zan iya ja da shi ba, daga yau na rubuta kaddara. Asim ibn Adi, Asim ibn Adi manomi ne. Shi kuma kwandon dabino 90 ya kawo. Kwando nawa? 90 na dabino. Ya ce gashi a rabawa sojoji. In kana tafiya da hata da ke kanka, ka ɗan zura hannu aljihu, ka ɗan zaro guda ɗaya ka cinye, ka ci gaba da shafawa. Allah sarki, sai ga wani bawan Allah, shi ɗan dabinon samudu ɗaya haka a tafin hannu ya kawo. Ya ce ya Rasulullah, dan ya ɗan abin da na mallaka ki daga gudunmuwa ta. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka. Munafikai suna can gefe. Sanda Abubakar ya kawo suka ce ƙarya yake, ba dan Allah ya kawo ba, dai ya ce ba dan Allah ya kawo. Ranka dai kun yi aikin alkhairi, wani ya ce ba dan Allah kuka yi ba, kar ku da hankalin. An faɗa wa magabata, ku yi ta aikin alheri, kar ku daina. Abdurrahman bin Auf ya kawo, suka ce riya, ka ga riya, ka ga riya, sadakar riya. Sai na Usman ya ce a ai riya ce, in ba riya ba za ka kawo ka koma don riya ce, riya ce. To yanzu ga wani ya kawo ɗan kaɗan, suna kallo suka tuntsire dariya, suka ce inna Allaha ganiyyu an sadaqati haza.
Yo, me Allah zai da wannan ya sadaka ta dabino? Wanda bai da hankali, me Allah zai da wannan ya sadaka ta shi? Wanda ya kawo da yawa sun ce bai iya ba, wanda ya kawo kaɗan sun ce bai iya ba. Waye iya? Su da ba su kawo ba su suka fi kowa iyawa.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Ya lamarin yake? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara runduna. Duk wanda kaga bai zo wajen wannan runduna ba to sai dai munafiki. Akwai wanda sun zo suka ce ya Rasulullah, mu muna so mu je, ba mu da doki, ba mu da raƙumi. Manzon Allah ya ce duk da wakai da raƙuma da muka samu sun kare, ba abin da za mu ɗauke ku, wannan tafiyar ba za ku iya yin ta da kafa ba ana wannan rana, ku yi haƙuri. Ya Rasulullah, mu dai muna so sai mun je. Annabi ya ce ku yi haƙuri, Allah ya ɗauke muku. Suka fashe da kuka suka koma cikin iyalansu suna kuka, za a tafi jihadi ba za su samu damar zuwa ba. Yanzu sura runduna ta yi mai ta motsa, a kama hanya zuwa ina? Zuwa Tabuka. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga cikin tawagar mai girma speaker akwai dan majalisar